نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 233, yau 22 ga watan 7 watan Rajab, bayan shekarar ta 45 bacin 101, yau 3 ga watan 2 watan Fabrairu shekara 2024. Wancan sati mun kwana a babin da yake magana akan salatu tarawih. Za mu ɗaura hadisi mai lamba 945, hadisin na Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, salla fil masjidi fa salla bi salatihi nasun. Wasallam ya salla a cikin masallacinsa, fa salla bi salatihi nas, sai mutane suka yi sallah da shi. Wato a watan azumi ya fito ya salla, sai jama'u suka bi shi, bi ma'ana salatu tarawih. Thumma salla thaniyata fa kathura an-nas, sai sake fitowa a ranar ta biyu, sai mutane suka yi yawa, suka fito suka bi shi. Thumma ijtama'u min al-lailati ath-thalithati aw ar-rabi'a, sai suka sake taruwa a dare na uku ko a na huɗu. Au wannan shakka ce ta rawi, za mu zo mu ji shawarar rawayoyin sun tabbatar an sallan ya fito na uku, na huɗu ne bai fito ba, sallallahu alaihi wasallam. Falam yakhruj ilaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai fito musu ba a wannan daren. Falamma asbaha, a yayin da garin Allah ya waye, ya zo sallah asuba, qala, sai ce: ra'aytu alladhi sana'tum, nace na ga abin da kuka yi jiya, wato na ga da kuka fito kuka yi dafi kuka cika masallaci. A wata ruwayar ma an cika masallaci har waje, masallaci ya tumbatsa. Falan yamna'uni min al-khuruj ilaykum, ya ce babu abin da ya hana ni fitowa zuwa gare ku don mai sallah a sallar tarawih da watan azumi, illa anni khashitu an tuftarada alaikum, ina jin tsoro kada Allah ya farlanta muku sallar tarawih a watan azumi kuma ba ku iya ba. Bi mana sallam ya kasance da ya sallar sai ya koma gida, sai ya fito, wato ba daga sallar isha ya dora ba, da aka sallar isha koma gida, sannan ya sake fitowa, aka yi dare na ɗaya da na biyu da na uku, to na huɗu bai fito ba. Malam cewa zalika fi Ramadan, wanda ya kasance a watan azumin Ramadan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito gare shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qalat, Nana Aisha take cewa kana nasu salluna fil masjidi fi Ramadan bil laili awzaran, mutane sun kasance, wato sahabbai, suna sallah a watan azumi da daddare auzaran, wato mutawazzi'ina jama'atin jama'at, wato jama'a jama'a, nan biyu, nan ɗaya, nan huɗu. Ta ɗora bayani a kai, ta ce ya kuno ma'ar rajuli a shay'u min alquran, sai kasance mutum wato tare da shi akwai qur'ani ko surori ko ayan alqur'ani, sai karanta. Fa yakunu ma'ahu nafaru al-khamsatu aw as-sab'a, sai kasance wasu bihi sallah, mutane biyar ko mutane bakwai, aw aqallu min dhalika, ko ƙasa da haka, aw akthar, ko kuma fiye da haka, wato fiye da bakwai, kaga takwas kenan ko tara ko 10. Aw aktharu yusalluna bi salati, suna sallah da sallarsa, bi ma'ana shine liman, su kuma mamu kenan. Qalat, sai ta ce fa amara ni sallam an ansiba lahu hasiran ala babi hujrati fa fa'alta. Sai sallam ya bani umarni da na shimfiɗa masa hasiran, wato tabarma, ala babi hujrati, nan gaba, wato babin, wato je da ƙofar ɗakinta, ba ta ce fil masjid ba, saboda gidanta da masallacin babu nisa. Ta ce fa fa'altu, sai na aikata haka. Fa kharaja ilaihi ba'da an salla isha al-akhirah. Asallam sai fito wajen wannan shimfiɗar da aka yi masa ɓaci ya salla isha, wato ya zauna a wajen ya fara sallah. Fajtama ilaihi man fil masjidi fa salla bihi, sai waɗanda suke cikin masallaci sai suka fito, sai suka zo inda sallam ya ce mutabar masa, suka yi sallah tare da shi. Wa zakarat al-qissata bi ma'ana ma taqaddama ghayra anna fiha, sai ta ambaci kissar yadda ta ambata a farko, yadda muka karanta wannan Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, sai dai babu bayanin annahu lam yakhruj ilaihim fi al-lailati ath-thaniya, sai dai cewa bai fito musu a cikin wato dare na biyu ba. Kamata a ce a dare na uku ko na huɗu shi fi dacewa, amma sai aka ce a thaniya. Wannan malam ce rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal na 6, shafi na 177. Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1129 da hadisi mai lamba 1111.
Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 177 da kuma hadisi mai lamba 761. Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 373. Imam Nasa'i a cikin Sunan ɗinsa, mujallal na 3, shafi na 202. Ibn Hibban shi ma rawaito hadisi mai lamba 542. Imam Al-Baihaqi a Sunan Kubra, mujallal na 3, shafi na 492 zuwa 93, ya rawaito Ibn Hibban da kuma Imam Al-Baihaqi Shu'ab al-Iman, hadisin ya zo ta da dawa. Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, hadisi mai lamba 989, hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala wajen malaman hadisi insha Allah. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ɗora bayani game da ma'anar sharhi game da kalmomi. Qawluhu, faɗin sa, salla fil masjidi ila akhirih, an sallam ya salla a cikin masallaci. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim, mujallal na 6, shafi na 41, fi jawazun nafilati jama'atan, wato ya halatta mutum ya yi nafila sannan a bi shi, shine liman su mamu, babu laifi. Musamman wannan ma mahaifi ya dinga wa 'ya'yansa, kada ya kasance mahaifi baya sallah kwata-kwata a gida sai a masallaci, to 'ya'ya ba su koyi sallah ba. To lallai mahaifi ya dinga jin 'ya'yansa suna sallah na filfili, ma shafa'i da wutiri, ma salatu duha Allah ga misali, ko kuma musamman ma ya sallah farilla a masallaci sai ya ƙi yin nafila, sai zo gida sai nafila, kamar sunna wacce take ta azhar ko ta la'asar, ko kuma wato sunna ta isha. Sannan ya kasance wasu sai ƙin sallah sunna isha je ta a gida, ɗakin na Aisha ko ɗakin Hafsa ko Maimuna. To irin wannan yaro sai bi ka. Kuma ya halatta idan ka gane dan uwa yana sallah nafila zai yi, ka bi shi, babu laifi. Walakin ikhtiyar fiha al-infirad, sai dai abin da aka fi zaɓa a cikin nan game da nafila al-infirad, mutum ya kaɗaitu da sallarsa, nafila ce tawa ce kai kadai. Illa nawafil makhsusa, sai dai nafilfil da suke na daban wacce aka ware su, nafilfili ne amma na daban, aka yi su mainly musamman dan a tara jama'a. Kamar wanne kenan? Mana cewa hiyal Eid, sallar idi karama da babba. Bai kamata a ce a zo sallar masallacin idi ba kowanne ya kabba sallarsa shi kadai, ya ce ai nafila ce. A abu liman dama an yi ne dan a haɗu, na ƙauye da na birni su haɗu, wanda suka daɗe ba su haɗu ba su haɗu, da mai kuɗi da talaka, da mai ilimi da wanda ba shi da shi, da wanda ya sa sabo da wanda ya sa tsoho, wanda ya wanke kayan ya ɗora, duk dai a haɗu, maza da mata, mata suna baya, har masu al'ada su zo su zauna can bayan masallaci. Sannan sallah babba ma haka, wal kusuf, da sallah ta zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, wal istisqa, da kuma sallar da fari, lallai a taru, nafila ce amma kuma za a yi ta jami'i. Mana ce kaza tarawih inda al-jumhur kama sabaka, haka shi ma malamai suka tafi akan jumhurin malamai, tarawih za a yi ta jami'i, al-afdal a yi ta jami'i, duk da cewa za mu zo mu ji sabanin, wato mutum ya yi ta shi kadai yafi. Na sallam da yi bai sake ba, dai na uku bai na huɗu ba, ya ce khashyata an tuftarada alaikum, yadda muka karanta, ina tsoron kada a farlanta muku, ko da an farlanta ba za mu iya ba. Mana cewa fi jawazin nafilati fil masjid, ya ce wannan hadisi nan ce ya halatta mutum ya nafila a masallaci ba sai a gida ba dole. Wa in kana al baitu afdal, duk da cewa sallah nafila a gida ta fi falala, za ta hana riya, za ta hana ka yin abubuwa, mutum zai koya iyalansa wajen tarbiyya, kuma ya gina gidansa wajen ibada, ya sa annuri da haske a ɗakinsa, gidansa kuma bai zama kabari ba, saboda ana sallah ana karatun Alkur'ani. Mana ce wal'al nabi sallam innama fa'alaha fil masjid li bayan al jawazi aw annahu kana mu'takifan. To ne kasance sallar nafila a gida ta falala, misa sallam yayi ta a masallaci? Shi da malam ce ta yayi ta ne a masallaci li bayan al jawaz, dai yana mana haka ya halatta kai sallar nafila a masallaci. Aw annahu kana mu'takifan, ko ta ya kasance mu'takifi ne shi, ina itikafi. To amma dai wannan laisa zahiran, bai bayyana ba, saboda ranar ta huɗu bai fito ba. Kaga mai itikafi ko ba kin fitowa. Ko sannan mai itikafi baya shiga gidansa sai idan wata lalura ce masa, kamar kewayawa shine ga gidanka kusa da masallaci, min babu aula ka shiga ban ɗakin masallaci inda kana itikafi. Amma in dai mutum ga gidansa kusa da masallaci zai itikafi a masallaci, sannan in zai shiga ban ɗaki ya wanka sai shiga gidansa, ya koma gida kenan. To ya shiga ban ɗakin masallacin da aka ware don masu ibada a masallaci ya fi zama azhar. To da ba a so shi mai wato mai itikafi ya dinga harkar jama'a. Yasa da aka zo bayani akan masallaci zaka yi itikafi, Za ka iya masallaci sallar itikafi a masallaci na musalla, wato inda ake salatul khams, ko ba za ka iya ba? Suka ce ya halatta, masallacin unguwa da ake salloli guda biyar ya halatta ka yi itikafi a ciki. To amma ko idan juma'a take yau, lalle ana so ka fita. Sannan mai itikafi ba a so fita, ba a so fita. To haka gwara kai itikafi a masallacin juma'a kenan da ake sallar juma'a. Sannan akwai magana cin abinci. Ya kasance ba da zai kawo maka har sai ka je kai sai da sayarwa ka samu ka yi zo ka ci itikafi, kaga ba amfani. Ko sai ka je ka siyo sannan ka koma masallaci, shi ma wannan ya fita daga cikin tsari. To al'aula ka tsara a kawo maka abinci, wannan kuma an samu lada a cikinsa. Mana cewa fil jawaz ko fi jawaz al-iqtida biman lam yanwi imamatahu. Wato wannan ya halatta cewa mutum yayi abin mutumin da bai niyyar limanci ba. A sallam da ya tashi sallarsa shi kadai, sallarsa a ransa zai sallah shi kadai, sai aka bi shi. Tunda mana ce innamal a'malu binniyat, idan zan yi limanci zan yi sallah ni kadai ne, niyyar sallah ni kadai ce sallar magariba ko sallah ni da jama'a, sallah ni da jama'a. To amma idan mutum ya niyya zai sallah shi kadai, ya halatta wanda yake mamu ne ya shiga ciki, ko da liman bai niyyar sallah da jama'a ba. Kala ya ce wa hadha sahihun ala al-mashhur, ya ce wannan ya inganta a bisa mashhuri na ra'ayin malamai, duk Imamu Nawawi nake faɗa, min mazhabina, daga mazhabin mu, mazhabin Shafi'a kenan, wa madahib ulama, da kuma mazhabin malamai. Walakin innamal Imamu imamatahum ba'da iqtida'ihim hasalat fadilatul jama'ati lahu wa lahum. Sai idan limami yayi niyyar cewa shine limami gare su, to nan an samu fadila, wato falalar samun wato limanci da sallar jama'a, da kuma an samu kwaikwayo. Wa in lam yanwiha, idan ku bai niyya ba, hasalat lahum fadilatul jama'a, sun samu wato falala ta bin jama'a. Wala tahsul al-imami ala al-asahi annahu lam yanwi, wal a'malu binniyat, wa amma al-ma'mumun faqad nawaw ko nawawha. Malai yake cewa wato idan shi liman bai yi niyyar sallah ta jama'a ba, ba za a bashi ladan bin jama'a ba ko limancin jama'a ba, sai da a bashi ladan mai sallah shi kadai. Su wanda suka kabbara a bayansa suka ce Allahu akbar, sun za su bin liman ne, za a samu ladan bin jama'a. Amma idan liman ya yi niyya, nan an samu an haɗa gabaki ɗaya, saboda malam ce innamal a'malu binniyat. Wannan duk tafsili ne na malaman fiqh wanda ba sai an shiga wajen ba, saboda na aka ce ma sai an yi wannan, an ɗauki magana mai tsawo. Ya halatta in ka zo masallaci ga mutum na sallah ka bi shi, ka bi shi, musamman nafila. Wasu malamai suka ce nafila tana, niyyar nafila tana iya canzawa imma a farko ko kuma kafin kai raka'a ta biyu. Za ka canza niyyar nafila ka, wadda nafila ce a cikin sallah ɗin kafin ka sallame. Malaka ce fi idza ta'aradat maslahatu wa khawfun ko wa khawfu mufsidatin aw maslahatani i'tubira ahammuha. Wato nan idan aka samu maslaha ta ci karo da khawfu mafsada, tsoron banna, ga maslaha ga kuma tsoron banna. Me maslaha? Zan yi sallah da koyar da ake sallah, ko zan yi sallah a bini, wannan maslaha ce. Wa khawfu mafsadatin, tsoron banna ko fitina suka haɗu, aw maslahatani, ko aka samu maslaha guda biyu, to u'tubira ahammuha, sai a kula da, sai a aikata abin da yafi muhimmanci a ciki. Malaka annabi sallallahu alaihi kana ra'a as-salata fil masjidi maslaha. Sallam da ya fito ya ga sallah lallai, wato sallah a masallaci akwai maslaha a cikinta, lima zakarnahu, daga abin da muka ambata. Falamma aradahu khawful iftirar, a yayin da sallam ya ji tsoron ko wannan abin ya ci karo da tsoron sallam da yake yi kada a farlanta sallan, shine khawfu mafsadatin, tsoron banna. Mecece bannar? A farlanta muku kasa, an yi banna kenan. Allah ya ce ku yi kasa, to wannan banna ce. To tsoron kada a yi samu wannan banna sallam, sai aka samu i'tiradi a nan, wato abin ya haɗu da maslaha da kuma tsoron banna. Tarakahu an sallam, sai ya bar abin da yake yafi amfani, ai ahammuha li'azami al-mafsada, saboda girman bannar, allati yukhafu min ajzihim wa tarkihim lil fard, wanda za a iya samu idan suka bar, wato suka samu kasala da gajiyawa, ko kuma suka ki aikata wannan farilla. Musamman yadda azumi yake ƙalubale kala kala, ƙalubale kala kala. To idan aka ce lalle sallar tarawih wajiba ce, to da ba dan ma ana samun sallar tarawih ana show off ba, ana Nura babbar riga Da kuma cafke hannu, salamu alaikum, salamu alaikum, da kuma abokantaka, ka san wanda baka san shi ba, wanda ka san shi ku gaisa. Da wani sallah ma bai zo ba. Da za a zo a yi ta a cikin duhu dan ba ka gane waye na kusa da kai, ba kowa ne zai zo ba. Amma za a zo tayo da haske, wani sa'in za a gan ka zo, wani ya kwalliya sai ya kwalliya kullum, sai ya kwalliya. Wani kullum sallar tarawih sa akwai sabon kayan da yake sa, fesa turare, masha Allah. To haka irin wannan ya buɗe ƙofa ta banna, Allah kiyaye. A cikin wannan hadisin dai, wa fihi faɗin sa salla fil masjidi, wa fihi anna al imama wa kabirul qawm, cewa lalle liman da kuma wato wanda ke kabirul qawm shine babban mutane, idza fa'ala shay'an, ya aikata wani aiki, khilafa ma yatawaqqa, sabanin abin da ake zato, ko kuma atba'uhu, abin da masu biyayya gare shi, mamu ko kuma masu biyayya ga liman suke zato, wa kana lahu fihi udhr, sai kasance da uzuri a bisa wannan, yadhkuruhu lahum, zai ambaci wannan uzurin, da tayyiban liqulubihim, dan ya kwantar da zuciyarsu, ya faranta musu rai, wa islahan li dhati albayyin, da kuma gyara abin da zai kasance a cikin zuciyarsa na daga damuwa. Jiya ka fito, yau ka fito muka yi, gobe gata citta baka fito ba, sai mu ji babu daɗi. Mun tattaru, mun cika masallaci, wanda daga nesa yake ya bar inda yake. To nan sai a musu bayani dan aslamu islaha li dhatil bayyin li alla yadhunnu khilafa hadha, dan kada su yi zaton sabanin haka. Mai sabanin haka shi dan zai ba su bayanai a cikin zuciya. Wa rubbama dhannu dhanna su, ta yi zato zato mara kyau. Qawlu, faɗin sa auzaran, me yake nufi da auzaran? Ai jama'at, sai ga tsugumi tsugumi, mutane nan biyar, mutane uku, mutane bakwai suna sallah a masallacin mai sallah. Dalalatul hadith, mai hadisi yake nufi? Mana cewa hadithu istadalla bil musannifu ala salat at-tarawih. Mai wannan littafi shine Majid Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya, ya kafa hujja da wannan hadisi na Aisha ne akan cewa lallai sallar tarawih wato sunna ce a aikata ta. Wasadalla wa qad sadalla bi ala dhalika ghayruhu kal Bukhari. Sannan sabanin sa banda shi kuma akwai wanda ya kafa hujja da wannan hadisi kuma Imam Bukhari, fa innahu dhakarahu fi jumlatil ahadith allati dhakaraha fi kitab at-tarawih min sahih. Imam Bukhari ya sanya wannan hadisi ɗaya daga cikin hadisan da ya tattaro su, ya sanya su a cikin kitabu at-tarawih a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 31 da kuma hadisi mai lamba 1 a cikin bab fadl man qama Ramadan. Ya kawo su hadisai masu lamba kala kala. Wa wajhu dalala, abin da za mu iya fahimta daga cikin kawo wannan hadisai a cikin wannan babi, annabi sallam fa'ala salata, an sallam ya aikata wannan sallah fil masjid, a masallaci, wa salla khalfahu nasu, mutane suka yi sallah bayan sa, walam yunkir alaihim, bai hana su ba. Wa kana zalika fi Ramadan, wannan kuma ya kasance a watan azumi ne. Walam yatruk illa li khashyati al-iftirat, an sallam bai ki fitowa a ranar ta biyu ba, bacin ya fito a ranar ta farko, ya fito a ta uku, sai dai ki fitowa a ta huɗu tsoron khashyatul iftirat, kada a farlanta musu sallah. Fasaha al-istidlal bihi ala mashru'ati mutlaqi at-tajmi' fi an-nawafil fi layali Ramadan. Yace sai ya kasance ya dace a kafa hujja da wannan hadisi wajen cewa ya halatta a samu mutlaq at-tajmu' ko at-tajmi' ko at-tajammu, wato a taru a watan azumi, ya halatta a taru a watan azumi fi nawafili, a sallar nafilfili, fi layali Ramadan, a daren Ramadan. An sallam ya fito an yi sallah nafila ta tarawihi a dare na farko, a dare na biyu, a dare na uku, wannan ya halatta. Wa amma fi'luha ala sifati allati yaf'alunaha al'an, amma yin sallar tarawih a irin siffar da ake yin ta a yanzu, in ji Malam Shaukani, min mulazamati adadin makhsusin, ta yadda masu yin sallar tarawih za su ƙayyade wa kansu adadi na musamman. Kama a ce masallacin nan kullun 11 suke yi, ko a ce masallacin kullun 13 suke yi, to wannan akwai haɗari, akwai haɗari. Kamar shi ne kat. To kyau yau ka yi 11, gobe ka 13. Sannan wa qira'ati makhsusatin fi kulli laila, da ko karanta wata sura ko ayoyi na musamman a wannan daren. Mutum ya kayyade kansa dan lailatul qadari ko daren azumi, tun daga 1 zuwa 30 ko 29, ga salolin da zai, ga karatun da zai, ya kayyade kansa a bisa wannan. 10 10 zami, 20 20 zami, ba canzawa. To wannan akwai hadari. Bayan ce ba sai atil kalamu alaihi, za a zo a bayani a kansa. Wa min jumlati mastadalla bihi al-Bukhari, daga cikin jumlar abin da Imam al-Bukhari ya kafa hujja da shi a cikin hadisi mai lamba 2012, hadisin Nana Aisha, wa huwa aidan fi Sahih Muslim, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 178, hadisi mai lamba 761, anna Rasulullah sallallahu alaihi kharaja laylatan Sallam wata rana ya fito cikin dare, min jawfil layl, a tsakiyar dare, wato bayan sallar isha an koma gida tsakiyar dare, kaga ƙarfe nawa kenan? 11, 12, ta ɗaya, jawfil layl, cikin dare dai. Fa salla fil masjid, ya salla a cikin masallaci. Musallar tarawih da muka saba ana sallar isha a dora, wani ma sau da gaggawa ana sallamewa sai hararar liman, jira yake miƙe. In liman bai miƙe ba sai dinga duba agogo, Allah Allah yake liman ya miƙe. To kaga wannan an ɗora wani abu an mai da shi wato kamar sunna kenan. Babu laifi liman idan an sallar isha da shi yi minti 2 kafin a ci gaba, wata ran minti 5, wata ran minti 10, wata ran minti 15, wata ran minti 30, wata ran ya awa 1. Kuna ganin sa, saboda kada a ce lokacin immediately ana sallar isha za a yi, ya zama sunna. A sallam haka yake, a sallam ba haka yake ba. Ana sallar isha ke ɗora sallar tarawih ba. Sai da ya shiga gida ya fito. Hadisin na Aisha ma sai dai umarci ta sun faɗa masa tabar masa a ƙofar ɗakinta, sabai suka bi shi. To irin wannan ita sunna ana so a nawa'ata. In ka mai da sunna siffa ɗaya, sai dai in siffa ce mai zubi ɗaya, akwai siffa mai zubi ɗaya, akwai sunna mai zubi biyu, mai ƙwar biyu, mai ƙwar uku, mai ƙwar barkatai. To barkatai in ka san su ita aikata su. To da sunna maganin mantuwar ta ka dinga aikatawa. Duk sunna da ka sani aikata ta, yau ka yi, gobe ka yi, za su zama a ƙwaƙwalwarka. Amma in ka riƙe sunna ɗaya sai ka manta sauran, kuma kana riƙe kana aikata ɗaya guda ɗaya. Saboda haka misalin ya fito cikin dare, wa salla rijalun bi salati, mazajen da suke cikin masallaci suka ba sallar da suke suka zo wajensa suka sallah tare da su. Fa asbaha an-nasu, sai mutane suka waye gari, fa tahaddathu, suka baza labari, ayyan sallam ya fito mun sallah da shi, masha Allah, masha Allah, ba ku gaya ba irin wannan abu, ai da na sai da na zo, labari ya bazu. Fa ijtama aktharu minhum, sai washe gari mafi yawan wanda suka fi wannan na ranar farko yawa suka taru. Fa salla sallam ya salla, fa sallu ma'ahu, su ma suka salla da manyan sallah, kai ka ce jiran suka yi. Fa asbaha nasu, mutane suka waye gari, fa tahaddathu, sai mutane suka sake baza labarin dai, labari ya bazu. Fa kathru ahli masjidi min al-lailati ath-thalitha, a dare na uku. Wannan shine alamar cewa Annabi sallam lalle ya fito a dare na uku. Wannan hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, Muslim ya fito a dare na uku. Yace fa kana aktharul masjid, sai ya kasance fa kathru ahlul masjidi, sai mafi mutanen masallacin suka yawa a cikin masallaci a dare na uku. Afwan, na barakallahu. Fa kharaja Rasul sallam fa sulliya bi salati, sallam sai ya fito sai aka yi sallah da sallarsa. Falamma kanat rabi'a, da aka zo dare na huɗu, ajiz al-masjid an ahli, sai masallacin ma ya kasa riƙe mutanen ciki, wato ya cika ya tumbatsa har waje. Hatta kharaja salati subh, a sallam yake fitowa har sai da alfajir ya keto ya fito sallah. Suna nan suna jira bayan Allah sau kwana a cikin masallaci suna jira. Saboda wa zai tafi sallah da annabi? Ka same ta ɗaya ka tsira, sallah ɗaya ka samu da annabi ka gama, insha Allah, insha Allah. To wa zai sassauci? Anan suka kwana. Falamma qada salata, a inda idan sallah asuba kenan, aqbala ala nasi, sai juyo ya fuskanci mutane. Fata shahada, sai wato inna alhamdulillah zuwa wa sha Allah ilaha wa la sharika lahu abduhu rasuluhu, yin fata shahada. Thumma qala, sanai ce amma ba'du, ba da bayan haka, fa innahu lam yakhaf alayya makanukum, ko lam yakhfi alayya makanukum, cewa matsayinku na jiya bai buya gare ni ba, walakin khashyata an tuftarada alaikum, sai dai tsoron kada a farlanta muku. Me matsayin ku na jiya? Kuka fito jiya, kuka yi dafifi, kuka kare daren ku a cikin masallaci, duk kuna jira na. Ce wannan labari bai buyo gare ni ba, sai na ki fitowa saboda ina tsoron kada Allah ya farlanta muku salar tarawih, fa ta'juzu anha, ku kasa yinta, ku kasa yinta. Yasa yanzu mutum da za a bashi ya yi sallar tarawih fi sabilillah, ba kowa ne zai ba, ba kowa ne zai ba. Inda za ka mutane za su zo su cire abin da kiransu, me yasa nake zuwa sallar tarawih? Za ga reasons sun su kala kala, hujjoji kala kala, ba dan sallar ba ce. Wani dan muryar limami yake so, wannan masallacin da AC Allah misali, wanda masallacin ana cika, wanda masallacin ba a cika, wanda limamin yana gudu sauri gare shi, nan da nan minti 15 an idar, ko da reason ɗinsa da dalilinsa. Wani ko dama hanya ce daga nan akwai inda ke zuwa majalisinsa, daga bayan sallar isha har ƙarfe 12 suna waje, Daga nan sai wuce kwa da maslaha, amma maslahar aljanna sai kaɗan ne masu ita. Allah ka ba mu wannan maslaha. Fatufiya sallam wal amru ala dhalik. Sallam bai fito ba, ya ba shi uzuri haka sallam al'amarin ya tafi har sallam Allah ya ɗauki ransa, bai sake fitowa tsoron kada a farlanta. Wannan shine ƙarshen hadisi na Aisha da muka ɗauka da kuma ƙarin bayani da malam ya kawo a nan. Hadisi na gaba shine hadisin Abdurrahman bin Abdul Qari radiyallahu anhu, Allah ya da gare shi, kala ya ce kharajtu ma Umar ibn al-Khattab, wata rana fito tare da Sayyidina Umar ibn al-Khattab fi Ramadan ila al-masjid, a watan azumi muka fito shi zuwa masallaci. Wato ayin sallar isha cikin dare ya fito, suka haɗu sai suka garzo zuwa masallaci. Fa idan nasu auza'un mutafarriquna yusalli ar-rajulu li nafsi, sai ga mutane a barbaje a cikin masallaci, mutafarriquna koya ya kama gurinsa, yusalli ar-rajulu li nafsi, tadda mutum da yana sallah wa karan kansa shi kadai, wa yusalli ar-rajulu, ɗaya kuma ka tadda shi yana limanci shi kadai, a'a, fa yusalli bi salati ar-raht, sai jama'u bakwai zuwa ko kuma uku zuwa bakwai su bi shi rahat. Fa qala Umar, sai Umar ya ce inni ara, haƙiƙa ni ina ganin, lokacin sai na Umar wani shi khalifa shine amirul mu'minin, ya ce inni ara, haƙiƙa ina ganin law jama'tu haula, da zai yi kyau da tattara wa'annan mutanen da tara su ala qari'in wahidin, a bisa limami ɗaya makaranci guda ɗaya, lakana amsal, da kamar tafi kyau, da siffar tafi kyau. Thumma azama, sai ya samu ƙudurin wannan al'amari, fa jama'ahum, ya tara su ala Ubay bin Ka'ab, yasin ya zo sallah a bayan sama ya sallam Ubay bin Ka'ab. Wannan shine Allah bashi mazamir, Allah ya ce qad utita mizmar min mazamir Dawud, yana gane yuhabbir alqur'ana tahbiran, yana rera qur'ani rangadawa, radiyallahu anhu. Thumma kharajtu ma'a laylatan ukhra, shi wannan mai rawaitowa Abdurrahman ibn Abdul Qari ya ce wata sai sake fitowa Sayyidina Umar a wannan dare, wani dare na daban ko a wannan wata na azumi, wannan su salluna bi salati qari'i, sai muka zo masallacin wata da mutane suna sallah dukkaninsu a bayan limami ɗaya ko mai karatun su guda ɗaya. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce ni'matul bid'ati hadhi, ma dalla da wannan bid'ar, ma dalla da wannan bid'ar. Wato a ganin sa wannan bid'a ce, amma bid'a ta addini kine ta shari'a, nan bid'a ce ta lughawi. To da sai sallallahu alaihi wasallam cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fa huwa raddun. Abin duk mutumin da ya kirkiro na abacin addini baya ciki, ya san fa huwa raddun, ya san wannan hadisi. Kuma ya san hadisi na sallallahu yake magana akan bid'a. Iyyakum muhdathatul umur, iyyaku, ina muku gargaɗi da muhdathatul umur, abun da aka kirkiro su fararru. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro shi addini wanda baya da asali bid'a ce. To ga mece ce bid'a? Abin da baya da asali. Shin wannan sallar tarawih a hada mutane bayan liman baya da asali? Yana da asali. Waye yi? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai zan bid'a ba. Shi yasa suka ce to wannan ba bid'a ce ta shari'a, bid'a ce ta lugha. Ai ibtada'tuha, wato ni ne badartuha fi awwali sun'iha, ni ne na farko wanda na fara, min ghairi misalin sabiq. Shine innovation, mutum ya kirkiro na abu wanda babu irinsa, wanda za mu yi bayani akan insha Allah. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumun. Yace kaga wanda suke bacci ga wannan sallah a yanzu bayan sallar isha sai sallar tarawih sai bacci a farko, shi yafi alkhairi akan wa'anda me suke tashi, barakallahu fi, so yafi alkhairi akan wanda suke sallah yanzu. Wato mutumin da yake bacci bayan sallar isha ya kwanta ya baccin sa, sannan ya tashi ƙarshen dare ya sallar tarawih ya wutarin sa, shi yafi alkhairi akan mutumin da zai sallar tun farko. Wannan ra'ayin waye? Ra'ayin Sayyidina Umar. Dan manta sallam ya tambayi sahabbai Sayyidina Abubakar da Umar yaushe suke sallar su. Sayyidina Abubakar ce shi yana sallar daren sa qiyamul layl bayan sallar isha. Isha kake wuturi? Yake bayan sallar isha. Sai wutarin sa. Tsoron me kada ya manta. Sayyidina Umar kuma shi yake wuturi ƙarshen dare, ya ce wani yana da azima, yana da ƙarfi, da mutum ya danne baccinsa ya danne gaje sai tashi ya yi sallah, kaga sai mutumin da yake da maza maza da kuma ƙarfin niyya. To tsarin sai da Umar dama shine a yi sallar wuturi da tarawih ƙarshen dare. Yace to lallai wallati Yanamuna anha, kaga wanda suke bacci ga wannan sallah tarawih ba su fito ba, afdalu min allati yaqumun, ya falla akan wanda suke sallah yanzu, ya'ani akhir al-layl, wato wanda suke sallah ƙarshen dare. Wa kana nasu yaqumuna awwala, mutane sun kasance suna sallar tarawih a farkon dare. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi a cikin sahihin hadisi mai lamba 2010. Wa li Malik fi Muwatta, Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, in ka duba mujallal shafi na 115, hadisi mai lamba 5. An Yazid ibn Ruman qala, ya ce kana nasu fi zamani Umar yaqumuna fi Ramadan bi 23 raka'a. Wannan shi za ga Malikiya suna sallar tarawih raka'a 23, duk da cewa akwai ruwaya za mu karanta ta yau insha Allah, ana yi 40, 39, 40 da kaza. To wannan ruwaya take cikin Muwatta, ruwaya ce wato munqati'a, yankakkiya, saboda Yazid ibn Ruman lam yudrik Umar, bai ga Umar ba, Sayyidina Umar khalifa baya nan, amma rawaito hadisin cewa zaman Sayyidina Umar, kana nasu fi zaman Umar yaqumuna fi salati ko fi Ramadan bi 23 raka'a. Ya aka ga gani baka nan, gaya masa akai, bai faɗi wanda ya gaya masa ba. To wannan hadisi ne munqati, bai inganta ba, amma Imam Malik ya kauce a cikin Muwatta. Qawlu, faɗin sa, auza'un qad taqaddama tafsiru, abin da ake auza'un ay jama'at, jama'a jama'a. Qawlu, faɗin sa, fa qala Umar, sai da Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhi, ma dalla da wannan bid'a. To malam Shaukani sai da ko maganar Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, ya qala fil Fath, ya faɗa cikin Fathul Bari jali na shafi 253, al bid'atu asluha, menene asalin bid'a? So da zaga mutane suna ce akwai bid'a hasana, akwai bid'a wato me sayyi'a, ko in da daɗi ka ce musu gaira hasana. To kaga wannan ya kamata ba su gane ma me ake nufi da bid'a ba, kuma sai akwai son zuciya a ciki. Menene? Tunda mu muna yi, akan me za mu bata abun mu a ce bid'a ce, sai mu ce hasana ce. Ai kememe ake fahimtar bambancin bid'a ta lugha da bid'a wacce take kuma ta shari'a, sam a ki ganewa saboda mu muna yi. To daɗin abun ba mu ne za mu ba su lada, Allah ne zai ba da lada, kuma Allah zai hukunci. Balantana a yi wa Allah taurin kai. Da mu ne sai a mana wani taurin kan a ce sam duba nasa ɗaya, amma Allah ne zai yi shi gaba shari'a. Sai Allah shirye su, shirye mu gaba kenan. Saboda haka mecece bid'a asalinta? Ma uhditha ala ghairi misalin sabiq, duk abin da aka kirkiro shi ba tare da wani misali kafin nan ba, wato babu irinsa, ba irinsa, shine innovation, shine bid'a. Ba da root, ba da jijiya. Ba tunda ba da jijiya, ba da asali. Alga misali, kamar mutum kafin a yi cellular phone, tangara gare mu, telephone gare mu, da mai daddanawa ne aka zo kafin nan ma zai ka juya shi kir ya dawo. Da na dama haka ake, sai an irin motar nan ta turawan shekara 150 da suka wuce, injin ta sai an wana shi. To da akwai wayan ma sai an wana ta, aka zo aka samu ci gaba. To haka wanda yi waya cellular irin wannan innovation ne, kafin shi babu. To mutum ya tsarfo wani abu addini wanda da babu shi, duk da cewa ibada ta yi kama da akwai jinsin irinta, sallah ce ya kawo sabuwa, zikiri ne ya kawo sabo, wani aiki ne ya kawo sabo, ya akwai jinsinsa, amma irinsa exactly babu a wannan gurin, babu a wannan dalilin, babu. Maka dole sai mun duba mu gani, shin sallar da ka kawo, zikirin da ka kawo, da dalilin da ya sa kawo shi, da yadda za a yi shi, da a wannan lokacin a salam ya ba da dama a yi, shari'a ta buɗe mutum ya sallar da yake so. Kamar alal misali, in ka zo dawafi, Allah kai mu Maka da Madina, da kai mu dawafi, umra da aikin hajji duk shekara insha Allah. Addu'an da zaka yi a dawafi babu specific addu'a, abu ɗaya ki mutlaq. Inda kawai aka ba da addu'a specific ita ce in ka zo rukunin lemani, sai ka zo in kana dama ka taba, in ba dama kar ka taba, sai ka wuce. Kana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, shikenan. Sai addu'a farawa, bismillah wallahu akbar. Bai kamata ka fara da cewa ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna rasulullah, ko karanta Allahu la ilaha illa ko Allah, ka kiran sallah a wajen. Wannan kai shi bid'a ce, ko da ba nan ake ba.
Sai ka duba jinsin, ka duba yanayin, ka duba wajen. To wannan sallar da ake magana a kai, ni'matul bid'atu hadhi, za ga tana da asali. Me asalinta? A watan azumi ake yinta, ba sallar isha ake yinta, kuma aka da mutane aka yi, an sallam ya taɓa yi. Haka wannan ba bid'a bace. Yasa wannan ke cewa wato ma uhditha ala ghairi misalin sabiq, wani abin da aka fara shi ba misali wanda yake na asali ba. Malam ya kawo magana ce qala ar-Raghib al-Asfahani fi mufradat afrad al-Qur'an, yake faɗa shafi na 110 zuwa 111, ya ce al-ibda'u insha'u sani'atin bila ihtidha'in wa iqtida. Al-ibda' wato baka ibda'i shine kago wani abu, ka burge wajen yin wani abu, kai gwaninta wajen yin wani abu, shine insha'u sani'a, shine ka fara yin wani abu na sana'antawa, wata sana'a wacce babu irinta, bila ihtidha, ba tare da ka koyi wani ko kuma kayi abin da yake ya kama da na wani. To amma a duk lokacin da aka jingina wannan aiki game da Ubangiji, wa idza stu'mila fillahi ta'ala fa huwa ijadu shay'i bi ghairi ala. Idan aka jingina lafazin bid'a ga Allah, ana nufin wato Allah yana fara abu babu abin aiki. Ba a taba cewa a duniya ga ababen halittar dan adam ba. Kaga kai ko in zaka gini dole sai ka kawo tools, ka kawo kayan aiki. Kamfani ne, construction company, da manyan motoci da manyan injina da abubuwa. In mutum zai kawo aikin carpentry sai kawo su guduma, su nail, su menene, sai kawo kayan aiki. Amma Allah shine kaɗai yake yin abu ba tare da kayan aiki ba. Ya fara shi bi ghairi alatin wala madda, babu abin yin ma, abin da za a hada shi din ma babu. Wala zaman, babu zamani, wala makan, babu guri, wala dalika illa lillah. Allah ne kaɗai ke wannan. Kai ko zaka abu dole sai ka samu lokaci, ka time, ka samu wuri da zaka yi, ka samu abin da zaka fara abin da shi, ka samu abin taimakawa, sai ka samu jama'a ma. Inda ma aka ci gaba sai ka sa hula irin hulan nan mai fitila a gaba, ka sa hand gloves, ka sa safa hannu kada ka buge hannunka da guduma, ka sa takalmi, ka ɗaura wani abu, ba aiki za a yi. In kuma aiki ne mai tsawo, bene ne mai tsawo, sai ka ɗaura kanka da igiya saboda ran da ka sulluɓo kada ka yi ƙasa. Duk mutum sai wannan precautions, amma Allah babu. Allah ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya fara halittar sammai da ƙasa, babu su da kwata-kwata, ba a san yadda za a yi su ba, Yesu kuma babu kayan aiki, babu abin aikin da za a yi a ce sama da ƙasa an yi su da me, daga ruwa, daga iska, sai an samo su. A malam ya ci gaba da cewa wa tutlaqu fi shar'i ala muqabalati sunna. Idan aka ɗauki lafazin bid'a tana zama opposite na sunna, sunna opposite ta bid'a, bid'a kishiyarta sunna, wannan mai kyau, wannan mara kyau, sunna mai kyau, bid'a mara kyau. To ina ka ce wannan opposite? Shi opposite baya zama opposite sai abin da yake duk components ɗin da suka taru iri ɗaya ne. Idan an aka samu mutane guda biyu aka ce wannan kishiyar wani ne, ka taba gani an ɗauko namiji an ce namiji kishiyar mace ne? Fada matsayinsa ba ɗaya ba. Amma sai a ɗauko mace da mace a ce wacce kishiyar wani ce. Don ka samu sun ta mai mace uwar gida, ya ƙarama amarya, aka ce ga kishe ki, sai a ce wallahi ba a adalci ba, saboda girman su ba ɗaya ba ne. To amma duk inda ake magana kishiya ana so abin ya zama mai sun haɗu, sun haɗa wani wuri, sai a haɗa ka namiji ga kishiyarsa namiji irinsa. Idan aka ce namiji kishiyarsa zaki, ba a gungumi, dama ya fi ƙarfinka. Duka ɗaya mutum ya kakare, gunji ɗaya mutum ya suma, kaga ba magana kishiya a ciki. To amma duk inda aka ce kishiya ana buƙatar za a sami 100% sun haɗu. To me yasa aka ce bid'a kulluha bata, kulluha dalala, bata ce? So suna dukkaninta alkhairi ne, suna dukkaninta inda ta inganta alkhairi ne. To haka ma bid'a dukkaninta sharri ce, musiba ce, bata ce. Ba zai ka ce a bid'a ta kasu da classified into two, akwai hasana akwai sayyi'a. To sunna ma akwai mai kyau akwai mara kyau kenan? Haka ba zai yi ba. Lalle sunna ta kasance irin bid'a a kishiyance, sunna gabaki ɗayanta alheri, bid'a kuma gabaki ɗayanta sharri. Ina ganin wannan misalin wanda bai gane ba Sai a masa addu'a. To malam ya ce fatakunu mazmuma. Ita wannan wake faɗa wannan Hafiz bin Hajar ne. Hafiz bin Hajar rahmatullahi alaihi, Allah mana rahama gaba ki da shi. Wani sa'in shi ma yana dan kaucewa, yayi bajinta, yayi abubuwa da wanda ba wanda irinsa. Sharhinsa na Sahih Bukhari, Fathul Bari, babu irinsa har yanzu, kuma ba na jin za a samu da zai irinsa. To amma idan ya zo tawilin sifat yana tawili, idan zo jin maganganu wani sa'in zaka ji inda ya kamata ya bayyana din sosai baya yadda ake so. Malam ya ce wa tahqiqu, tabbatar da magana game da wannan, annaha, cewa damir udu ila bid'a, in kanat mimma yandariju tahta mustahsan fi shar'i fa hiya hasana. Kaji abin da ce, in ya kasance bid'a an dora ta akan abin da yake abu ne mustahsan, ai ana ganin kyawun sa a cikin shari'a, fa hiya hasana, bid'a ce kyakkyawa. Kaga ya raba take. Wa in kanat mimma yandariju tahta mustaqbahin fi shar'i fa hiya mustaqbaha. Da ya kasance bid'an nan ta zo akan wani abu da yake na shari'a amma kuma abin ki ne, sai ta zama abin ki. Kaga akwai hasana, akwai qabiha. Wa illa fa hiya fi qism al-mubahi wa qad tanqasimu ila al-ahkam al-khamsa. Sai dai ta kasance ita sunnan nan bata bid'an nan mubah ce, in ji wa Hafiz Hajar. Ko tana kasuwa zuwa ahkam al-khamsa, tana iya zama mai wajib, tana iya zama mai Muharram, tana iya zama wato mustahsan, tana zama mubah, tana iya zama makruhi, in ji shi. To amma kaulin ba haka yake ba. Imamu Shatibi a cikin I'tisam, mujallal shafi na 37, ya kawo bayani game da wannan. Yace bid'a mai tace? Hiya tariqatun fi din. Wannan definition da kyau mutum ya haddace shi. Tariqa wata hanya ce a cikin addini, mukhtara'a, aka kagota. Saboda kagota ba annabi ne ba, da annabi ne ba za a ce kagota ba. To zahiri shari'a, wanda take ruguza shari'a, take cin karo da shari'a. Yuqsadu biha at-taqarrub ila Allah. An yi wannan aiki ne na bid'a dan a samu kusanci da Allah, ba dan duniya akai ba, kwaɗayin samun aljanna ne. Walam yaqum ala sihhatiha dalilun shar'iyyun sahih. Sannan ba wani dalili na shari'a ingantacce wanda ya zo ya tabbatar da ita aslan, game da kasancewar ta asali, aw wad'an, ko kasancewar ta farariya. To haka wannan shine definition cikin definition da malamai suka ɗauka, kuma babu laifi a bayanin. Saboda ka duk abin da ka gani wanda a fili kamar fanka, yadda tsarin rufi yake, tsarin ci gaban zamani, wannan duk ba a cikin shari'a ba ne. Abin da suke taimaka ɗan adam rayuwa, ko da za ka yi amfani da shi wajen bautawa Allah, ba shine asalin ba. A sallam ya sallah kan kafet, bai sallah kan kafet ba. To sai kuka ce ai da haka ne sallah kan kafet bid'a ce. Amma abin da aka ce bid'a, wanda shine essence din, asalin abin, shine zatin, shine gundarin abin, shine ake magana a kansa. Saboda za ka yi sallah babu kafet, za ka ce a nan naɗe ba ka sallah kan kafet. To ce zuwan ku aikin haji a jirgin sama bid'a ce, dole sai a jirgin sama. Mun samu mutumin da yake dan Jos ya tafi aikin haji a me, a keke, yana tafi a mota. Amma abin da ake nufi da bid'a, in ba wannan tsarin ba, ba ta yiwu abin ya kasance ba sai da wannan tsarin, gundarin abu, amma ba mataimaka ba. Ko Ka'aba, in Ka'aba yanzu ita ta annabi, zamanin annabi ba ta ce ta zamanin annabi. Ihramin da muke sa muke dawafi shine irin wancan lokacin? Ba shine irin lokacin. To bai kamata a ɗauko abin da ba shine gundarin abin da ake magana a kansa ba, kawai wannan mukammilat ne, mataimaka ne, wanda in babu su abin zai tabbatu. Sannan ka ce su ma bid'a ne. Irin wannan hular ka ce bid'a ce, me alaka wannan hular da addini? Babu. To irin wannan abubuwa ya kamata a gane su don kada a faɗa ciki insha Allah. Mana ya ce qawluhu, faɗin sa, bi 23 raka'a. Wannan matsala ce mai faɗi, za mu shige ta. Cewa lallai wato yayi sallah da raka'a 23. Wannan hadisi muqatta da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta da muka ambata dazu. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya cewa wa hadha athbatu ma sami'tu fi dhalik. Wa Ibn Ishaq? Muhammad bin Ishaq Yace wannan shine ruwaya mafi inganci ga wacce na ji a cikin wannan game da wannan matsala, wato raka 23 ake yin ta a garin Madina a zamanin Sayyidina Umar. Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Masabih fi Salati Tarawih a shafi na 15 yake cewa walam yathbut annahu salla 20 raka'a. Yace batu ba sallam ya salla 24, 23. Sallam bai salla 23 ba. Sauriya da suke yi su ma biɗa suke yi. An gaya musu, an gaya musu, an gaya musu. To amma hujjar da suka bayar bina'in akan wannan ruwaya ta Imam Malik. Tun kafin zuwan zaular Saudiya, daman Saudiya suna wannan sallar raka 24, 23 afwan, sai suka dora akai. To haka irin wannan matsala ce wacce take ya kamata a fare ta. Wa inna ma salla layali sallam yayi sallah ne a cikin wannan dare salatan lam yadhkur adaduha ko lam yadhkur adaduha. Sallam ya salla a wannan daren ba a ƙirga adadi nawa ba. An sallam da ya fito daren hadisin nan Aisha da makaranta dazu, ya salla dare na farko, dare na biyu, dare na uku, na huɗu bai fito ba. Shin an faɗi adadin raka'ar? Ba an bata ba. Wata ruwa ta ce adadi kaza yi, kawai ya sallah. To da an samu irin wannan wato ruwayar ta ce adadi kaza ne, kaga an samu masdar, an samu mu'tamad abin dogaro akai. Sannan mala ya ce thumma ta'akhkhara fi laylatil rabi'a, sallam ya ki fitowa wato dare na huɗu kenan, khashyat an tuftarada alaihim, tsoron kada a farlanta musu ita, fa ya'juzu anha, sai samu gajiyawa game da wannan sallah. وقد تمسك بعض من أثبت ذلك بحديث ورد فيه لا يصلح احتجاج به. Wasu sun kafa hujja da wannan hadisi a bisa yin sallah, amma da hadisin bai samu zama wanda za a kafa hujja da shi ba. Ba ce wa wahima fi daw'in nahar. Wane ne wahima? Wani mutum daga cikin masu wannan rawaitowa yake ya samu wahami a cikin wato daw'in nahar, a cikin haske cikin rana. Mai wayan nan da Allah dan kashe wannan, mu za mu kunna wayan mu idan haka ne. Fa qala, sai ce inna fi sanadihi Aba Shayba وليس الأمر كذلك لأن مالكا في الموطأ ذكره كما ذكر المصنف. Cewa a cikin wannan ruwayar akwai Abu Shaiba ko babu ita, ba haka ba ne. Imam Malik ya ambaci wanda ke cikin wannan ruwaya ta sa. Wal hadithu alladhi fi isnadi Abu Shayba, sura minti biyu, na'am, ni ma na kusa tsayawa insha Allah. Wal hadithu alladhi fi isnadi Abu Shayba huwa hadith Ibn Abbas. Hadisin da yake a cikin rawin shi Abu Shayba da'ifi ne mai rauni, da shi aka kafa hujja dan a rubuta hadisi. To amma ba ruwayar Imam Malik wace, ruwayar da wato aka rawaito ta hanyoyi da dama ta hanyar Abdullahi dan Abbas. Wannan Imam Bayhaqi ya rawaito ta a cikin Sul Kubra, mujallal shafi na 496, marfu'an annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi shahr Ramadan, sallallahu alaihi wasallam yana sallah a cikin watan azumin Ramadan fi ghairi jama'a, ba tare da jama'a ba, 20 raka'a, raka'a 20, wato fi ghairi jama'a. Sallallahu yana sallah a watan azumi ba tare da jama'a ba, raka'a 20 wal witr, da kuma witri, kaga 21 kenan. قال البيهقي، بيهقي تفرد به أبو شيبة. أبو شيبة شين إبراهيم ابن عثمان العبسي الكوفي، شين يذو da wannan ruwaya shi kadai, shi kuma mai rauni ne, ba za a karɓe shi ba, malaman hadisi sun ta'afa shi. Mala ya ce kuma har ila yau wa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta aidan an Muhammad bin Yusuf an Sa'ib ibn Yazid annaha 11. An samu tarwaya a cikin Muwatta ta Imam Malik daga Muhammad bin Yusuf da kuma shi kuma daga Sa'ib ibn Yazid cewa 11 raka'a, raka'a 11. Wannan shine abin da tabbata a wajen hadisin Nana Aisha wanda za mu zo mu karanta shi. Wara Muhammad bin Nasr an Muhammad bin Yusuf annaha 21 ko annaha 21 raka'a. Muhammad bin Yusuf ya rawaito raka'a 21 ce. Wa fil Muwatta, haka a cikin Muwatta shi ma min tariqi Yazid, ta hanyar Yazid. Wannan ruwa ta Muwatta wato malam ce wahami aka yi, ba cikin Imamu Shaukani ya yi kuskure a ciki, Allah masa rahama ya masa gafara. Sai dai ta zo a cikin ruwayar wato Imam al-Baihaqi Sul Kubra, mujallabi shafi na 496. Imam al-Albani ya faɗa a cikin littafin sa Salatu Tarawih, daga cikin littafin da suke magana akan salat tarawih, suka ba da amsa cikakkiya, suka ba da jawabin da duk mai tsoron Allah, mai kyakkyawan zato ko mai son bin sunna ya karanta zai fahimta. Dole ya samu littafin Albani wanda ke magana akan salatu tarawih.
Mana ce ka duba shafi na 57 zuwa 59, Albani ke cewa hadhihi tariq, kaga wannan hanya, bi lafdul 20, da lafazin 20, a sallam ya salla, wato ya salla ba a jam'i ba a watan azumi shi kadai, raka 20 sannan ya kawo wutri da. Kace hiya umdatu man dhahaba ila mashru'iyyati al-20 fi salati tarawih. Wannan hadisin shine umda, abin dogaro wanda suke ganin ya halatta mutum ya salla raka 20 a watan azumi. Wa zahiru isnadi sihha, in ka duba zahirin isnadin ya inganta. ولهذا صححه بعضهم, da haka wasu malamai suka inganta wannan hadisi, walakin lahu illa, sai hadisi da illa, bal ilal, sai dai illoli har guda uku, tamna alqawlu bi sihhati, wanda sa hana cewa lalle hadisin bai inganta ba, wa taj'aluhu da'ifan, sai da wannan hadisi mai rauni, munkarin abin ki. Tayyib, ina gani za mu tsaya nan, sati mai zuwa sai in ɗora akai akan wannan illa insha Allah. Zan bari inda akwai tambaya da ko biyu sai ai. Wa alaikum salam.
Yaya hukuncin mutumin da magada suke aiki da abin da bai inganta ba? Akwai lada ko zunubi ko kuma ba lada? Kamar yadda Saudiya suke raka'a 20 ɗin nan, ya hukuncin mutum?
Ka yi gaggawa wajen tambaya wannan, da sai mu gama da hukuncin sallolin gaba ki ɗaya sai ka yi, saboda zai fi daɗi. Kamar irin labari aka bayar, fa'idar tana ƙarshen labarin, sai mutum ya tambaya a farko. To akwai za mu karanta, akwai misali suke da alaƙa da wannan, ina je in a sati mai zuwa sai mu karanta, sai ka in baka manta ba sai ka mana tambayar insha Allah. Na. Na. Alaikum salam. Na.
Dangane da sallar tarawih kuma nafila na sunna nafilar da ake yi da sunan bayan sallar isha da take kasancewa za a yi a masallaci wanda suke yin ta bayan wannan.
Na, malam ya tambaya game da sunna ratiba ta sallar isha a watan azumi kuma ga sallar tarawih. Ko ne zaman kansa yake. Ita sunna ratiba ta sallar isha da azumi da ba azumi ga wanda yake so zai kai sa. Mutum zai yi a masallaci ana idan sallar isha ya kawo guda biyu. Ko kuma bari sai je gida, sallam yana yi amma ya fiye a gida musamman sallar isha. To amma sallar tarawih tari'a ce, nafila ce tari'a, ta zo a bisa wani dalilai watan azumi kuma daren watan azumi. To mutum sai na farko ratiba ta sallar isha idan ya idar sannan ya kawo sallar tarawih. Za ga wannan suna ba kowa ne ke ba, ba kowa ne ke, kowa jira ke kawai liman ya sallame sallar isha miƙe ba ta tafiya. To amma inda suka ci gaba musamman su Saudiya suna ba da lokaci ma minti 10 haka sannan a yi sallah. To mutum ya yi, in ya yi ba matsala. Amma ko duk sallar da kai ta bayan sallar isha a cikin dare sallar dare ce, kiyamul layl ce. Duk sallar da kai ta bayan sallar isha a gida ko a masallaci insha Allah kiyamul layl ce. To amma ko ba a lissafa ta da wannan, ba a lissafa ta da kiyamul layl. Amma sallar ya zo ɗakin na Aisha yana raka'a biyu, yana raka'a huɗu, amma ba ta ce kiyamul layl ba. Akwai kiyamul layl specific ta daban, shine in ma yayi yadda makaranta, ko yayi shida ya dora bakwai, ko yayi takwas ya kawo ɗaya tara, ko yayi 11, ko yayi 13. Amma kuma suna wacce take ratiba ta isha tana nan mai zaman kanta insha Allah. Barakallahu.
Assalamu alaikum.
To abi gaba ba na.
Za ka iya jinkirta ita wannan ratibar ka yi ta bayan an gama tarawih idan ka koma gida?
Gaskiya bai halatta ba. Sallah ce take da alaka da ta gabanta. Bai halatta mutum ya jinkirta raka'a guda biyun da ake yi ta sallar isha sai da bisa lalura. Me ce lalura? Ana sallamewa kana shirin a fara ko na ji hankalinka sai kawai liman ya kabbara sallar tarawih. Kuma ka zo ka bi shi, shikenan sai ka bi shi. To wannan bisa lalura ya halatta mutum ya rama ya yi ta. In ma bai yi ta ba laifi, amma in yi ta kuma ya yi abin da ake so insha Allah. Na'am.
Kamar wannan lokaci yanzu da yawancin masallatanmu za ka ga kamar farkon Ramadan, za ka ga wani ana sanarwa, wani kuma har fixing time suke a kafe na lokacin yin tarawih. To yin hakan bai da asali kenan?
Kamar ya fixing time?
Kamar za a rubuta za a ga time ɗin da za a ringa fara yin tarawih.
Tahajjudi ko tarawih?
Tarawih haka.
To.
Wani farkon Ramadan za a sanar haka a ce ƙarfe kaza za a ringa fara. Wani kuma za ka ga har kafewa time ake ma a cikin masallaci. Sannan kuma ya kamata masallatan su zama?
Gaskiya idan dai sunna ake so a yi, sunna ba wasa ba, ba san rai ba, ba bidiyoyi ba, bai kamata sallar tarawih a bata wannan lokaci ba, bata da lokaci specific, bata da shi. Duk bayan sallar isha har zuwa kafin alfajir ya keto is your time. To a bata lokaci na musamman, wato an zamanantar da ibada. Kamata yi ibada ko musulunci zamanantar da zamani. Me nake nufi? Bai kamata kullum muna tafiya da zamani ba, sai mu ga musulunci ya yi akasi, ya canza hanya, sai mu dawo da musulunci sai ya dace da zamani. Kuskure na wannan. Kamata ya musa zamanin shi ya karkace ya dace da musulunci. Mu musuluntar da zamani, mu musuluntar da lokaci, mu musuluntar da duk wani discovery da aka samu ko civilization da aka samu idan musulmi. Amma bai kamata mu tankoro musulunci ba sai ya dace da irin wannan. To sa lokaci na sannan ba lokaci specific babu. Mu ne yanzu 'yan gaggawa, sallar awa minti 6 muke so, minti 10 ya yawa. Sallar azahar minti 10, wani irin limami na wannan ya tsawaita, ba a so sai a sa lokaci. To wani baya so zo masallaci ya zauna ya jira, ji yake kaman akan allura yake. Ɗakin Allah, ɗakin da kawai na falala, ka ce ba ka son ka zauna, mutum ya zama munafiki kenan. Duk wanda baya jin daɗin zama a ɗakin Allah munafiki ne. Habbul makani ila Allah masajiduha, a sama gurin da Allah ya fi so a duniya shine masallatai. Mutum ya ji baya so. So ke ana sallamewa zumbur ya miƙe kamar akan maciji yake. To lallai kamata yi a irin wannan masallatan a jawo limamin shine a nuna masa cewa ita wannan sallah fa ba wajiba bace. Sallah ma mutum ya sallarsa a gida shi da matarsa ma ya fi lada. Ya fi lada, ita ce sunna. Sallam ya yi sallarsa da iyalansa. Kuma sallam da ya san cewa sallan ta fi falala ko da yaushe ya haɗa mutane, da ya ce duk da cewa ba ku iya ba sai kun yi. Lallai ya ta masallaci, amma bai faɗa ba, bai sake ba, sallallahu alaihi wasallam. To abin da ke damun mu son gwaninta, sai mai gwaninta akan abin da yake ba shine dahir ɗin ba, ba shine asalin ba, mu juya abin da yake ba shi mai da shi shine. To ina gani yau da gobe ana ba da awareness, ta yi su bar wannan abubuwan da suke insha Allah. Wallahu a'lam. Na. To na, ke na ƙarshe.
Ba laifi kenan idan watan azumi ya zo masallaci kamar ba su sallar tahajjud ba, ba laifi kenan.
Babu laifi mana. Aka zo sallah da watan azumi, yan unguwa ba su sallah a masallaci ba, babu laifi. Amma su sallah a gidajensu, kada a ce duk gidan ma ba a yi. A raya daren, mutum ya raya daren tun daga farko har ƙarshe. Ba za a ce sun yi laifi ba a wajen Allah in ka je masallaci ba a yi ba. Ko kuma mutum ɗaya zo shi kaɗai, biyu su yi, uku su yi, ya yi. Ba abu liman ba, shi ma babu laifi. Ko masallacin a gaba kowa, babu laifi. Wanda sallah ta nafila an fiye mahalluha afdaluha an takunu fil bait, ta kasance a gida. Maganin riya, maganin wasu abubuwa. Wallahu a'lam. طيب أقول.